أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على
محمد
وآل. اللهم صل على محمد وآل.
محمد.
اللهم
صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Uwa masu mutunci, a yau da ikon Allah subhanahu wata'ala shine rana na 10 kuma wanda yake na ƙarke a cikin jerin zama da muke yi na juyayi da tunawa da shahadar ɗan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imamu Husaini salamullahi alaihi, wanda mun saurari darussa daban-daban, kamar abinda a jiya samahatu Sheikh yake cewa makarantar Ashura wata babban makaranta ce wadda ta ƙunshi darussa daban-daban. A cikinta za ka ji takwa da ƙurewan fajirci, za ka ji sadaukantarwa, za ka ji gadar, za ka ji zarunta ta ƙin ƙarawa, za ka ji kasawa da ragwanci da tsoro. Makaranta ce wata ke da fuskoki daban-daban, wadda inda kullum a ɗora mimbari da sunan makarantan ko kuma durusu ɗin Ashura, to babu wani rana wadda ita a wannan rana wai ba za a samu koko babu wani abu jadid, babu wani abu sabo. Saboda haka wata makaranta ce faffaɗa wadda wannan makaranta ta ƙunshi abubuwa daban-daban. Ya jama'a, muna tsokatono wasu 'yan abubuwa ne waɗanda muke lalashin zuciyarmu ya zama mu ma mun ba da namu kaso, mun ba da tamu gudunmuwa a wajen damuwa da damuwar iyalan gidan annabi, kuma mu ga cewa mun yi murna da murnan iyalan gidan annabta ɗarkaka, amincin Allah ya tabbata a kansu.
A wannan dare na yau, da ikon Allah, za mu karanta maƙtal na Imam Husaini alaihi salam. Idan aka ce maƙtal, yana nufin yadda aka kashe ɗan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A zaman da na yi na baya a ranar 8, mun karanta wani huɗuba wadda Imamu Husaini alaihi salam ya karanta a gaban dubban waɗannan sojoji ne. To bayan da duk sojojin sun gama kammaluwa, Umar bin Sa'ad la'natullahi alaihi ya zo da rundunarsa. Imamu Husaini alaihi salam a wannan huɗuba yake cewa: amma ba'da fansabuni, amma bayan wannan ku nasaba ni, fanzuru man ana, ma'ana ku nasaba ni ɗan waye. In kuka nasaba don ku gane ni ɗan waye, ku yi dubi ni waye. Summarji'u ila anfusikum, in kuka gane haka, ku koma ga rayukanku, kawukanku, wa atibuha, ku zarge ta. Fanzuru, ku yi dubi, hal yahillu lakum qatali, yalla ya halitta ku kashe ni? Wa intihaku hurmati, ya halitta ku keta alfarmata? Alastu binti nabiyikum, ashe ni ba ɗan ɗiyar annabinku ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Ai ni ɗan ɗiyar annabi ne, ya halitta ku kashe ni? Wa bini wasiyihi, ashe ni ba ɗan wasiyin annabinku ba ne ni? Wa bini ammihi, kuma ni ba ɗan ɗan ammin annabi ba ne? Wa awwalul mu'minina billahi, ashe ba ni ne ɗan wanda ya fara imani da Allah ba, Imamu Ali? Wal musaddiqu li rasulihi bima jaa bihi min indi rabbih, ashe ba ni ne ɗan wanda ya gaskanta manzon Allah ba da abin da annabi ya zo da shi daga mai renonsa? Awalaysa Hamza sayyidu shuhada'i ammu abi, ashe Hamza shugaban shahidai ba shine ammin babana ba? Awalaysa Ja'faru shahidu tayyar zul janahaini, ashe Ja'faru Tayyar ash-shahid, wanda annabi ya ce yana da fika-fiki biyu da yake fira aljanna, ashe ba ammina na ba? Awalam yablughukum qawlun mustafidun, wai labari mai yawa bai same ku ba, inna Rasulallah, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qala li wa li akhi, annabi ya faɗa gare ni da ɗan uwana, ya nuna mu ya ce hazani sayyida shababi ahlil janna, ya ce wa'annan su biyu shugabannin samarin aljanna ne. Yanzu wanda annabi ya ce shugaban samarin aljanna ne kuka ɗauko takobi ku kashe? Fa in sadaqtumuni, in kun gaskanta ni, bima aqul, ga abin da nake faɗa, wa huwa alhaq, kuma gaskiya ne, wallahi da Allah nake rantsuwa, ma ta'ammartu kiziban, ban taɓa gangancin yin ƙarya ba. Muz alimtu anna Allah yamqutu alaihi, tun sadda ni san Allah na ƙyacewa akan ƙarya, yana ƙyace mutanenta. Wa yadurru bihi man ikhtalaqahu, kuma tun sadda ni san ko ƙirƙire ta tana cutar da shi. Wa in kazzabtumuni, ya ce in kuma kun ƙaryata zance na wannan da ni zana, ni ɗan annabi ne, ni ɗan ɗiyar annabi ne, ni ɗan Imamu Ali ne, ni ammina Hamza, mai da suna Jafar Ɗayyar ammina ne, annabi ya ce ni shugaban samarin aljanna ne da ni da ɗan uwana. Duk in ba ku yadda ba, tana yiwa ku ba sahabbai ba ne, ba ku rayu Madina ba, bal annabi ya faɗa ba ku nan, kuma labari bai iso muku ba. Fa inna fikum man in sa'altumuhu an zalika akhbartukum.
A cikinku akwai wanda in kun tambaye shi zai baku labari. Salu Jabir bin Abdullah, ku tambayi Jabir dan Abdullahi al-Ansari, ko ku tambayi Aba Sa'id al-Khudri, ko Sahal bin Sa'ad al-Sa'idi, ko Zaid bin Arqam, ko Anas dan Maliki. Duk wayannan za su ba ku labari sun ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya faɗi haka garan da ɗan uwana. Amma fi haza hajizun lakum an safaki dammi, yanzu duk wannan bai isa ya zama muku shamaki ba akan ku fasa daga zubar da jini na? Bayan da ya tunatar da su in sun manta, ya sanan da su in ba su sani ba. Ya wa ke magana nan? Da Allah ku yi shiru. Ke ya ankaran da su idan sun rabkana. Faƙala lahu Shumru bin Ziljawshaini, sai Shumru ɗan Ziljawshaini ya ce duk wannan huɗu ban wa, ya ce wallahi ina bauta ma Allah akan harafi in na san abin da Husaini ka faɗi. Ma'ana in dai har na gane duk wanga labari da ya kai, to bisa harafi nake bauta ma Allah. Abin da yake nufi, yana ƙaryata Imamu Husaini salamullahi alaihi. Na Husaini. A nan ne Habib bin Mazahir ridwanullahi alaihi ya ce masa, ya ce mashimru, wallahi inni la araka ta'budallah. Ya ce wallahi Shimru, ko ina ganin kana bauta ma Allah ne akan harafi 70 ba ma guda ba. In dai duk tsaban huduban nan da bayanin nan da Imam Husaini ya yi baka gamsu ba, wai har ma in ka gane kana bautan Allah ne akan harafi ɗaya, to wallahi harafi 70 ne ba guda ba ne. A wannan lokaci Shimru bai riga ya juya ba ya bi Imam Husaini lokacin da hujja ta bayyana gare. A lokacin da Imam Husaini ya musu wannan huɗuba, ya ce musu, ba in kuntum fi shakkin min hazal qawli, in kuna kokwanton wannan magana, aw tashakkuna fi anni bin binti nabiyikum, kuna shakkan ni dan ɗiya annabin ku ne, to duk ku ba ku yadda da wannan ba. Wa ke gaddaman ni dan Fadima Zahara ne? Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma bainal mashariqi wal magharibi, babu wani tsakanin gabashin duniya da yammacin duniya, ibn binti nabiyyi, wanda a ɗan ɗiyar annabi, minkum a cikin ku, wala min gairikum, ko wani ku da bai zo bana. Gaida aji ya ce bayan ni, gairi ya ce bayan ni, ya ce anabinu bintu nabiyikum, ni ne ɗan ɗiyar annabin ku khasa keɓe. Akhbarani akhbiruni, ya ce ku bani labari, a taqalibuni bi qatilin minkum qataltuhu, shin da kuka yo tawaga kuka zo ku kashe ni, na kashe muku wani ne kuka zo ku rama ku ɗau fansa? Aw malin lakum istahalaktuhu, ko akwai wata dukiyarku da na halaka? Aw bi qasasin min al-juraha, ko akwai wani kisasi na rauni da nimma wani kuka zo ku ɗau fansa? Wani ke da kwai a cikin wayannan uku? Babu wanda ya ansa wa Imam Husaini. Ana tsit. Ya ce musu, amma tarawna saifa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa alihi, shin ba ku ga takobin manzan Allah ne nake raye tare da shi ba? Wala mata harbihi, ba ku ga silken yaƙin sa ba ne? Wa imamatahu, ba ku ga rawanin da ke saman kaina na annabi ba ne? Qalu na'am, suka ce mun gani. Qala, ya ce to idan kun yadda takobin da ke hannuna na manzan Allah ne, rigan yaƙin da ke tare da ni ta manzan Allah ne, rawanin da ke saman kaina na annabin Allah ne, a kan me za ku kashe ni? Wallahi ba su ansa mai ba illa bi jawabi im'a, Allazi la yamliku ra'ayan, ba wanda ya ansa mai da wata ansa takamamma sai da amsa ta im'a, ma'ana 'yan amsa shata, abin da Bahaushe ke cewa ɗan amsa shata, mutum irin amsa mutunan da bai da ra'ayi na kai ne. Wala yumayyiz bainan tabi'iyyatil amya, irin mutunan da bai iya rabewa tsakanin wace irin makamniyar biya ce, wa ta'atil qa'ima 'alal wa'i, da ɗa'an da ta tsayu akan farkawa, wa fahimin salimin, kuma cikinsu babu mai fahimta kyautata mai kyawu lafiyayya. Ajabu, sai suka amsa mai gaba ɗaya, ɗa'atan li amiri Ubaidillah bin Ziyad. Husaini, kana tambayan mu misa muka zo kashin ka? Wallahi ɗa'a ne, biyayya ga shugabanmu Ubaidillahi ɗan Ziyad. Shi ya ce Yazidu ya ce a kashe ka, mu zo a yaƙe ka, kayi tawaye. Jama'a, kuna fahimtar yadda Imamu Husaini ya ga rashin kunya da butulci? A lokacin da Imamu ya ji wannan magana, sai ya ce masa, ai Umar, ya kai Umar ɗan Sa'ad, a ta za'amu taqtuluni, yanzu kana za'ama za ka kashe ni, wai wani yaka da'iyo biladar Rayya, wannan cegen Yazidu ya sa ka ya baka mulkin garin Rayya wa Jarjan da Jarjan. Wallahi na rantse da Allah, ya Umar ɗan Sa'adu, la tahana'u bi zalika, ba za ka ji daɗin wannan mulkin ba. Ba ka zo ka kashe ni ba, amma alƙawalin in ka kashe ni za a baka mulkin Rayya da Jarjan. Yace wallahi ba za ka ji daɗin wannan mulkin ba. Ahadun ma'ahudun, alƙawali abin alƙawalantarwa, ma'ana annabi ya faɗa ma Ali, babana Ali ya faɗa mini za ka kashe ni, in ka kashe ni ba za ka koma jin daɗi ba duniya. Fasna ma anta sani'in, ma anta sani'un, yi abin da za ka yi, fa innaka la tafraha ba'di bid dunya wala akhirah. Yace masa wallahi ba za ka taɓa jin daɗi ba ka yi murna duniya in ka kashe ni, a duniya da lahira ka ƙara jin daɗi. Wa ka'anni bi ra'sika, ya ce bari in baka labarin abin da annabi ya faɗa wa Ali, Ali ya faɗa mini, kamar ga kanka ina gani, ala qusba, a bisa gora, ya tara ma husibiyani, yara na jifa kanka, an kace kanka kamar gashi ina gani, haka za a ba fa bil Kufa, a Kufa, wa yattakhizunahu gharadan, yara sun riƙe kanka abin saiti a jefa dan a samu. Fasarafa wajhahu, sai ya juyar da, fasarafa bi wajhihi, sai ya juyar da huskarsa anhu, daga Imamu Husaini da yake faɗa mai wanga labarin gaibi, mughdiban, yana mai hushi. Ya gaya mai labarin gaibin abin da zai kashe shi, ya an faɗa mai, amma in ya kashe shi ga abin da zai faru, shi ma za a katso kai ne, sai an yi yawo da kai ne kwararo kwararo a Kufa, yara na jifa kansa. Amma da yake mulkin duniya ya sa a gaba, shi wannan garin yake son a bashi, bai ganin jarima da zunubi da halaka kashe ɗan ɗiyar manzan Allah. Duniya kawai ya yi da gabansa, sai kau da kansa. A wannan lokaci ne Imamu Husaini alaihi salam ya waiwayo mutanensa, ya ce musu, ku zo mu yi tattale na haɗuwa da Allah. Wannan ita ce ranar ƙarshe, tafiya ta kai ƙarshe, wannan shine zangonmu na ƙarshe. A nan ne aka shiga aka fara bankwana, aka fara shiri. Imamu Husaini alaihi salam ya kewaye hemarsa da wuta daga baya, yadda lokacin da suke a gaba suna faɗa, to ba za a hito musu ta baya ba. Ya fara tattale waɗannan sahabban nasa, babu mutum guda ɗaya da ya juya.
Kusa a lokacin da imani da ya zo tare da yaƙini ya zauna a zuciyan bawa, ba ja baya. Lokacin da Fir'aunu ya yi kwamɓala na taron sihiri, da 'yan sihiri suka ga abin da Musa yi ba sihiri ba ne, mu'jiza ne, sun yi imani ko ba su yi ba? Me Fir'aunu ya ce? Zan katse muku hannun dama da kafan hagu, zan gicce ku gaba ɗaya. Amma sun fasa imani? Haka irin wayannan mutane al'aufiya suke a cikin tarihi. To a wannan lokaci ne aka shiga, aka fara shirye-shirye, aka kintsa ranan ƙarshe, zangon ƙarshe na ƙafila karabka ta iyalan gidan annabta ya zo. Aka fara bankwana. Ko ina ka duba a hemomin Imamu Husaini alaihi salam, mata ne da yara a firgice, sun ga cincirin don mayaka, ba saba ganin haka ba. Mutum 70 da, amma an fuskance su da murunduna 30,000 da wani abu. Wannan yaƙi ne? Ya saba ma ka'idan yaƙi. Mutum 70 da wani abu, rahat mai kawwane da mutum 70 da, amma runduna ta mutum 30,000 da wani abu ta fuskance shi. Wannan ba yaƙi ba ne. To haka aka zo aka fara shirye-shirye, aka fara bankwana da juna. Wannan matan na bankwana da mijinta, wannan uba yana bankwana da ɗansa, wannan uba yana bankwana da ‘yarsa, ‘ya tana kuka tana bankwana da babanta. Ko ina a hemomin Imamu Husaini wada wada kake ji, bankwana bankwana. A wannan lokaci ne Umar bin Sa'ad la'natullahi alaihi ya kira, ya ce ma mai ɗaukar tuta ya Duraido, udunin rayataka, zo min da tuta. Fa'adana ha, aka zo da tuta gaban rundunan Yazidu aka kafa. Ubaidullahi bin, sai shi wannan tsidannen albarka Umar bin Sa'ad ya ɗauko tako kibiyansa ya daidaita ta ga mutanen Imamu Husaini, saiti da Imamu Husaini, ya ce ku mini shaida inda sarki in kun zo ni ni fara halbawa. Yana harbawa, kamin ka ce kwabo ga wani hadarin kibau ya tunkaro Imamu Husaini da mutanensa. Gaba ɗaya wuri ya ɓarke da ƙwallowa da kuka. Wannan yarinyan ta kama kafan mahaifiyanta ta ba ta agaji, ba ta iya komai bai ta ma'aran nan. A lokacin da Imamu Husaini ya ga harin farko ya zo, nan ne ya ce wa mutanensa, qumu rahimakumullah, ya ce ku miƙe ku tashi, Allah ya ji kanku, ilal mautin lazi la budda minhu, zuwa ku tarbi mutuwar da ba makawa, ba ta iske mu zaune, mu tashi. Fa inna hazihi sihama, ya ce kun ga wa'annan kibau, rusulul qaumi ilaikum, wallahi je kadodin mutanen na zuwa gare ku, sun shirya kashe ku za su yi. Nan ne wannan jama'a ya kaɗan mai ƙoƙari ta Imamu Husaini, wadda adadinta bai wuce ‘yan gommai ba, ta samu kanta tsakiyar dubban mayaƙa. Amma tare da wannan bambanci, fa inna ahadan lam yataraja, babu wani mutum ɗaya da ya fasa ya ce wa Imamu Husaini ni na fasa. Walam yanqus amamahu shabun wala gulam. A gaban Imamu Husaini babu yaron da ya warware ya ce ba zan iya ba, ba wani saurayi ko yaro. Fastajabu, suka karɓa lin nafiri ga zabura, walabbun nida'a, suka karɓa ma kiran Imamu Husaini, suka zabura kai ka ce zakoki ne suka fuskanci maƙiya.
Suka zabura ga wannan mutuwar da babu makawa gare ta. Wadarar halharbu, nan ne a yaƙi ya zagaya, redan yaƙi ta zagaya. Wa gaddal gubaru arja al-maidan, gaba ɗai wannan filin Karbala ƙura ta rufe shi. Wastamarra alqitalu sa'atan minan nahari, wannan yaƙi ya ɗore tsawon zamanin lokaci. Ana cikin wannan daga cikin sahabban Imamu ya fito a kashe shi, wannan ya zo ya nemi izini ya yi bankwana da Imamu Husaini, a kashe shi. Wallahi ɗai bayan ɗai sai da rundunan wa'annan tsinannu suka kashe mataimaka Imamu Husaini salamullahi alaihi. Yanzu ka abin da ya rage wa Imamu Husaini su ne an mata da ‘ya'ya ‘yan gidan Annabi waɗanda suke tare da shi, manya da yara. Amma wanda duk ba sharifi ba, an gama da shi. Haka waɗannan iyalan gidan annabta ɗai bayan ɗai suka dinga mubaraza, a haɗu a zagaye su a kashe, a falle hannun wannan, a daki wannan da takobi a tsakan kai. Haka aka dinga karkashe iyalan gidan annabta a filin Karbala. Imamu Husaini salamullahi alaihi ya dinga kiran ɗaiɗaikun sahabbansa ɗai bayan ɗai, yana ina Habibu bin Mazahir, ina wane, ya dinga ambatonsu ɗai bayan ɗaya. Ya ce, me yasa ba kwa an sami ina kiran ku? Me ya gitta tsakanina da ku ina kira ba kwa karbawa? A wannan lokaci an gama karkashe wa'annan mataimakan nasa. Haka ya dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya, yana ina Habibu ɗan Muzahir, ina Buraira, ina Abdullahi ɗan Umairu Alkabuli. Haka ya dinga kirayo su suna zuwa suna mubaraza ana kashe su. Wallahi wannan ma'araka bata gushe ba, waɗannan mazajen na faɗuwa ɗaya bayan ɗai a filin Karbala. Wa shalalu dammul muqaddas, jelakun jini ɗarkakakke suna gudana domin su je su shiga ƙorama ta dawwama tare da sahabban Imamu Husaini. Haka suka dinga faɗuwa wahid tilwal ahar, wannan na faɗuwa an kashe shi, sai shi ma wannan ya biyo baya. Aka dinga karkashe iyalan gidan mataimakansu har sai da suka ƙare gaba ɗaya. A nan ne kuma waɗannan mugayen suka komo akan iyalan gidan annabta domin mataimaka sun ƙare. Waɗanda ransu yake fansa ga iyalan gidan Annabi an gama kashe su. Ga wuta can tana ruruwa a hemomi. Daga nan ne wannan jaishi ya koma yana shan jini na iyalan gidan annabta. Ahlul baitin nubuwa suka fara sauka akan fili, akan fagen yaƙi, daga Aliyul Akbar da ɗan uwansa Ubaidullah Da Uthman da Jafar da Muhammad, waɗanda ‘'ya'yan ɗan uwansa ne Hassan, da Qasim, wa'annan da Qasim da Abdullahi bin Jafar Ɗaya, da irin iyalan gidan iyalan Aqilu, irin su Abdullahi bin Muslim bin Aqil da Abdurrahman bin Aqil da Jafar bin Aqil da Muhammad bin Muslim bin Aqil da Abdullahi ɗan Aqilu, duk waɗannan jarumai gaba ɗayansu sun ba da rayuwansu a wannan rana domin kare addinin Allah, domin kare ɗan annabin rahama. Suka sadaukantar da rayuwansu, aka karkashe su a filin Karbala. Ko ina ka diba ramin jini ne kake gani, ko ina birjika a wurin. Imamu Husaini alaihi salam ya tsaya yana kira, wa qad ayqana bil luhuq, ya yi yaƙini da zai haɗu da wayannan, wal ijtima'u ma'ahum, ya yi yaƙini zai haɗu da wayannan da suka rigaye sa. Ya yadda cewa ranan ta ƙarshe ce, amma ga ƙwallowar mata da yara da marayu da waɗanda aka kashe mazajensu. Yara na ƙwallowa suna maganan ruwa suke so, ga wutan yaƙi ya ruruwa, wannan an kashe babansa, waccan an kashe babanta, waccan an kashe mijinta. Gaba ɗaya filin ƙwallowa yake yi, babu wanda ya rage musu illa Imamu Hussein da Aliyu Zainul Abidin salamullahi alaihi. Ka kalli irin wannan mashahad, ya ɗan uwana mai mutunci. Ka kalli irin wannan mashahad da huduran wannan mashahad wanda mutum zai samu kansa a kashe mataimakansa, a kashe ‘'ya'yansa, a kashe ɗiyan ‘'ya'yansa, a bar shi da mata a fagen daga suna mai kuka, a bar shi da marayu suna mai kuka, ko wani cike da ƙishirwa suna neman ruwa, bai iya ba su ruwa. Nan ne Imamu Husaini alaihi salam ya ci gaba da wannan yaƙi na kare addinin Allah, yana faɗa da jaishul umawi, yana: hal min zabbin an harami rasulillah, wa hal min muwahhidin yakhafu Allah fina, wa hal min mughisun yarju Allah fi igasatina, hal min nasirun yansuruna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Da min nasir. Ya ci gaba da cewa yalla ko akwai wani mai kariya da zai ba da kariya daga haramin manzon Allah, yalla akwai wani mai kaɗaita Allah da zai ji tsoron Allah ga sha'aninmu ya fasa kashe mu, yalla akwai wani mai ceto wanda zai kawo muna agaji dan Allah ya agaza muna. Filin gaba ɗaya babu masoya, ‘yan ɗaiɗaikun da ya zo da shi an karkashe su. A wannan lokaci ne ammansa Zainab ta zo, a Zainab ta zo domin ta yi. A lokacin nan ne Imamu Husaini salamullahi alaihi ya koma inda hemomi mata na ta ƙwallowa, yara na ƙwallowa, wannan tana kuka ga ƙishi an kashe mijinta, wannan yarinyar na kuka ga ƙishi an kashe babanta, wannan yaron yana kuka ga ƙishi an kashe babansa, bai da gata, bai da mai ceto. Akwai wani ɗan Imamu Husaini, Abdullahi Radi, jariri ne da ake ba nono. Sai Imamu Husaini alaihi salam ya ɗauki wannan yaron Ya kalli harshensa ya bushe, ɗan annabin rahama jinjiri, harshe ne ya bushe don ƙishirwa, an tare ruwa an hana su sha. A lokacin da ya so ya yi tayin aljanna da ceton manzan Allah ga wanda zai shayar da yaron ruwa, tunda shi baya yaƙi. Imamu Husaini yana ɗaga wannan yaro ya ce musu, ko a cikinku akwai wanda zai shayar da wannan yaro ruwa in lamunce mai kakansa ya shayar da shi ruwan Kausar? Daga wannan runduna wani ya ce, a Husaini har yana jin cewa yana da abin da zai muna tayi da shi. Wallahi da ya wurgo kibiya sai a maƙogaron wannan jinjirin ta katse maƙogaronsa. Jini ya malalo a hannuwan Imamu Husaini salamullahi alaihi. Ya watsa jinin a sama, ɗigo ɗai bai faɗo a ƙasa ba. Imamu Husaini alaihi salam yake cewa duk wannan al'amari hawwana alayya ma nazala bi innahu bi ainillah, annahu bi ainillah. Ya sauƙaƙa a kaina duk wannan musiban da na samu kaina a ciki ta mini sauƙi, tunda duk wannan abin Allah yana gani abin da yake faruwa. Haka jini ya dinga sauka na iyalan gidan manzon Allah a wannan ƙasa ta Karbala. Wasu hubul ma'asa ta tajamma, giragizan ɓacin rai da baƙar rana suna haɗuwa fi afaƙi halkasifa a farfajiyan Karbala. Wa sayhatul adash war ru'ub ta ta'ala, ƙwallowa ta ƙishirwa da tsoro na mata da yara yana ɗaukaka min haulil Husaini, gehen Husaini. Wa tanba'asu min hajizin nisa'i wal atfal, wannan ƙwallowa na hitowa daga maƙogaron yara suna maganan ruwa, ga firgici ga tsoro. Nan ne Imamu Husaini ya hau dokinsa, ɗan uwansa Abul Fadl al-Abbas ya hau doki, ya yi muhawalan ya kawo ruwa. Abul Fadl al-Abbas ya ratsa taron waɗannan maƙiya Allah har sai da ya kai a cikin ruwa, ya ɗebo ruwa a ƙirba, a salka. Yana yunƙurin kai ta inda hemomi a ba mata a ba yarai, imami na Imam Husaini ya sha salamullahi alaihi. Haka waɗannan mugaye suka tare shi, yana kare kansa suka katse hannunsa na dama. Shine ma'abucin tuta, ya riƙe da hannun hagu, suka katse hannun hagu, suka fashe salka. Wani ya baibayo bayan bishiya ya ɗauko guduma ya tarsa masa aka. A nan ne Imamu Husaini alaihi salamu ya zabura ya kai ɗauki, amma ko da ya zo ran ɗan uwan ya fita. Ya ɗaga sauti yana cewa an karya gadon bayana, yanzu ba ni da mai agaza mini. Ƙwallowa ta ci gaba, mutuwa ta ƙaru. Istamara al-hujumu anifan, wannan hari da ake kai musu mai tsanani ya ɗore da wannan babban runduna. Amma Imamu Husaini bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana kada waɗannan banzayen har sai da ya kai a jikin Imamu Husaini alaihi salam an yi masa raunuka sama ga rauni 70. Sama ga rauni 70, a 67 jurhan, an yi mishi rauni 67, waɗanda wannan runduna ta Banu Umayya ta masa. Amma duk da haka, ruhi na ƙiyayya na Banu Umayya ƙara ƙaruwa da bunƙasa yake yi, ƙiyayya tana ƙaruwa. Amma abin da Imamu yake cewa, yana kira yana karrarawa: "Wallahi la u'dikum biyadi i'ta adh-dhalil wala uqirru iqrar al-abid." Kun ga duk halin da nake ciki, ya ce da Allah nake muku rantsuwa, ba za ni yi mubayi'a in miƙa muku wuya, in miƙa wuya wulaƙantacce ba, ko ba zan yi ikirari irin ikirarin bayu ba, ba na saranda. Haka wannan gwagwarmayan ta ɗore. Suka lura cewa wannan ɗan annabin rahama ne, ɗan Imamu Ali ne. Wallahi idan suka tsaya ana mubaraza ɗaya bayan ɗaya, biyu biyu, uku uku, sai ya ƙare su. Da wannan ne shi Umar bin Sa'ad lanatullahi alaihi musu tsawa, ya ce ko da tafin ƙasa kowa zai watsa muna rufe shi, ya za mu tsaya yana ɗiban mu ɗai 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 har sai ya ƙare mu? Nan ne suka yi wani irin ƙaraji suka tunkaro Imamu Husaini. Bai gushe ba yana kare kansa a wannan fage har sai da waɗannan raunuka suka ci ƙarfinsa. Aka harbai da kibau ko'ina, ka ce bishiya ce. Yana wannan hali sai aka harbo Imamu Husaini da kibiya. Kibiyan tana da kai ko baki uku. Da ta zo ta daki Imamu Husaini alaihi salam, da ya cire da jini ya fito, ka ce mizab ne, kamar indararo da jini ke falalowa, haka jini ya falalo. Wannan kan kibiya ta raunana ƙarfin Imamu Husaini. Sai ga shi ya faɗi saman sirdin dokin sirri da ciki. Suka ci gaba da dagansa da masu da takuba. Sai ga ɗan annabin rahama ya faɗo kaye a kan ƙasa a Karbala. Injalatil gabra, wannan ƙuran tana kwantawa. Wahada su khailul khayl, haniniyan dawakai ta yi tsit. Wa sakatal jiyadu, wa'annan dawakai kowane ya dakata a wurinsa, suka bar kuka da suke yi. Wa habbat bawariqu suyufu, walƙiyan takubba ta lafa. Wa nakasatir rimahu ru'usaha, masu aka sumuyar da kanun masu. Duniya ta yi tsit. Rana tana ƙoƙarin ta faku, ta je zuwa zawiyan da za ta fake domin kar wannan abin baƙin ciki ta halarce sa. Ga ɗan ɗiyar annabi rahama kwance a farfajiya, ga namijin aƙida, jikan annabin rahama, ɗan lelen Zahara, gashi an kakkatse mai gaɓuɓuwa. Haka Imamu Husaini salamullahi alaihi ya samu kansa a wannan hali. Suka zo suka zagaye Imamu Husaini, amincin Allah ya tabbata a kansa. Kowanensu abin da yake so ya zama shi ne wanda zai kace kan Imamu Husaini don a bashi jinga. Jama'a, tsiya ta kai tsiya. Gurin kowa daga cikinsu shi ne ya zama shi ya guntule kan ɗan annabin rahama, don me? Ya samu babbar jinga, Inda Yazidu. To a wannan lokaci Imamu Husaini salamullahi alaihi yana kwance, nan ne Shimra lanatullahi alaihi ya zo ya hau ƙirjin Imamu Husaini. Imamu Husaini ya ce mishi, ba kakana ya yi gaskiya, ya ce mini wanda zai kashe ni yana da sifan kare. Shimru ya ƙara fusata ya tofa wa Imamu Husaini alaihi salamu miyau. Haka ya zo mata na ƙwallowa, Shimru lanatullahi alaihi ya katse kan Imamu Husaini salamullahi alaihi. Bayan ya katse kan Imamu Husaini, suka sa dawakai suka dinga rawa a gangan jikin Imamu Husaini alaihi salam. A lokacin da mata da yara suka hango wanda ya ragen ga ya kwance, a'a, abin da ka faruwa an katse kansa. Ta'ala surahun niswan, sai ƙwallowan mata ta ɗaga. Wastaula alfaza'u ala qalbil mahim alka'ib, sai firgita ta rufe zukatan duk yara da mata raunana da ke cikin wannan hema. Wa ta'allaka sigaru maz'uruna bi azyalil ummahati, ‘yan yare da suka firgita suka kama jelakun uwayensu albawaki, wanda su ma uwayen kuka suke yi da an kashe mazajensu. Alghara taqtarib, waɗannan masu hari suna kusato su. Wa sautul Husaini alaihi salamu qad khaba, sautul Husaini alaihi salamu yayi ƙasa, an daina jin muryansa. Daratul uyunil maz'urin, idanuwan firgitattun yara suka juya a fage gaba ɗaya, abin da suke gani gawaye da hayaƙi da yular wuta da takuba da masu da kibau. Wa ta'ala sayhatul istighatha, ƙwallowa da ƙara ta neman agaji ta ɗaga. Mata da yara suna: "Aina anta ya Husain? Kana ina ne ya Husaini alaihi salam? Amma tara ula'ika al'ajalaful fusaq, ba ka ganin wa'annan ƙauyawan fasikan yadda suka shigo suna ƙwace? Qad agaru ala hurmik, ga su sun kawo ma haraminka hari. Amma tasma'u sarahul atfal, ya Husaini, baka jin ƙarar yara? Ala yasluka sautun nisa, ya Husaini, sautin mata masu kuka bai zo ma ba? Hal halal qadaru bainana wa baina, ko kadara ya gitta tsakaninmu da kai ne?" Wayannan masu busassun zukata suka kutsa hemomi su kama wannan matan su ƙwace mawarwaranta, su kama wannan yarinya su cire, su ja ɗan kunne sai kunyanta tana jini. Fa amsu baina sabiyyin qad intuzi'a qurtuhu, suka zama duk wanda ka gani a filin bayan kashe sahabbai Imamu Hussein da sauran iyalan gidan manzan Allah da shi Imamu Hussein alaihi salam, babu abin da kake ji ko kake gani sai yaro wanda aka cirewa ɗan kunyansa daga kunyarsa, waddanmu yasilu ala sadrihi, ga jini na zuba a ƙirjinsa, wa huwa yasrahu alaman, halin da yake kwallowa saboda raɗaɗi, wa yaluzu bi ummin, yana laɓewa ga wata uwarsa wadda wannan uwa la tastati'u an tadfa anhu, Ba ta iya tunkuɗe masa udwanal qusat, ƙetare iyakan waɗannan masu busassun zukata. Wa bayna imra'atin tastaghisu min darbin wa salbin. Sannan a filin ga wata mace tana neman agaji saboda dukan da ake mata da ƙwace mata warwaranta da sarƙoƙinsu. Duk wannan al'amari yana faruwa, Imamu an guntule, ai yayi shahada, an kashe Imamu Husaini, halussan wuta da hayaƙi ya rufe filin Karbala. Haka a wannan ranan lam yarhamu fihi tiflatan mafju'atan, ba su tausaya ma jaririya wadda aka yi wa fuji'a da rashin babanta ba, wala umman sakla, ba su tausaya ma uwa mai wabi ba, wala sabiyan bari'an, ba su tausaya ma yaron da bai yi wani laihi ba. Har ma Tabari ya riwaita yake cewa a Tarihin Umam wal Muluk, ya ce annal mar'a, ya ce lalle mace a lokacin a hilin Karbala, kana latunazi'u saubaha min zariha, tana riƙe tufafinta hatta tuglabu alaihi, har sai an rinjaye a ƙwace, fa yaza bihi min, a tafi da tufafin. Wa quti'atur ru'us, bayan da suka ƙare ƙetare iyaka ga gangan jikin Imamu Husaini alaihi salam, nan ne yanzu aka fara rige-rige wajen katsa kawuka don kowa ya samu jinga. An ka katse kawukan gaba ɗaya, an ka soka kanunsu saman masu ga tsinun mashi. Sannan aka kamo iyalan gidan Annabi mata tare da Aliyu Zainul Abidin da shi ɗaya rage, aka ɗama musu sarƙoƙi a wuya, aka sa musu sasari ga cinanuwa, aka kora su wai ribabbun yaƙi ne ɗiyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin al'ajabi, abin mamaki, wa'annan da suka katse kan Imamu Husaini, wa'anda suka katse kan iyalan gidan annabta, suna tahe suna la ilaha illallah, Allahu akbar. In za ka yi mamaki, wannan shine abin mamaki. Wanda zai kashe ɗan manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah, sannan kuma ya kama hanya yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Allahu akbar. Wannan yasa wani mai waƙa yake cewa: فغدوا حيارى لا يرون لوعظه إلا الأسنة والسهام جوابا، حتى إذا أسفت علوج أمية ألا ترى قلب النبي مصابا، سلت على جسم الحسين سيوفهم فغدا لساجدة الظبا مهرابا، ظمآن ذاب فؤاده من غلة لو مست الصخر الأصم لذابا، لا في لجسمك في الصعيد مجردا عريان تكسوه الدماء ثيابا، ترب الجبين وعين كل موحد ودت لجسمك لو تكون ترابا، لا في لراسك فوق مسلوب القنا يكسوه من أنواره جلبابا، يتلو كتاب على السنان وإنما رفعوا به فوق السنان كتابا، لينخ كتاب الله مما نابه وليسن الإسلام يقرأ نابا. A wannan marasiya ta wannan da ya yi wa Imamu Husaini alaihi salam, ya ce a wannan filin fa iyalan gidan Annabi faghadau sun wayi gari khiyara a cikin ɗemuwa, la yarawna liwa'zihi, Duk wa'azin da Imamu Husaini ya yi, abin da a amsa tsinin mashi da kibiya su a amsa ɗin. Hatta iza asifa uluju umayyatin, har uluj a baibayun a gardawan Banu Umayya suka yi ɓacin rai da baƙin ciki, ba sa so Allah tara qalban nabiyyi musaba, ba su son face sai sun ga zuciyar manzon Allah ranta ya ɓace, a ɓace shi suke fata. Wanda ya kashe Imam Hussein me yake so ne? Ya ɓata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sallat ala jismil Husaini suyufu, sun zuba ko sun zare takubban su akan jikin Imam Husaini. Fagada li sajidati zuba mihraba, suka zamo inda yake sujuda, takubban nan suka dira. Zaman haka ya faru ne sadda Imamu Husaini yake mai kishirwa, zaba fu'aduhu min gullatin, zuciyar shi ya narke dan kishirwa. Law masati sakhara al asammi la zaba, kishirwan Imamu Husaini da ta shafi kurman dutse da ya narke. Lahafi ya ce bakin ciki na lajismika, jikinka ya Imamu, fi sa'idi a Karbala, mujarradan tsirauce ba tufafi, uriyanan tsirara, takasuhu dima asiyaba, jini a tuwahin jikin ɗan manzan Allah. Tarabal jabinu a ainu kulli muwahhidin, ya ce goshi da idanuwan duk wani mai kadaita Allah ta yi ƙasa. Waddat li jismika law takuna turaba, kuma duk mai kadaita Allah ya so a ce jiki ne zama turbaya kamin ranar Karbala. Lafi ya ce bakin ciki na li ra'asika, ga kanka ya Imamu Husaini, fauka gashi an ɗaga masalubul qana, an cire mai rawani, ya kasuhu min anwarihi jilbaba, a ran nan hasken shi an rawaninsa. Ya talul kitaba ala sinan, suna karanta alqur'ani a bisa tsinin mashi. Yace ai ba su sani ba, wa inna ma rafa'u bihi fawqa sinan kitaba, ai qur'anin ne an ka kashe shi ne an ka tsire kansa akan mashi, ba su sani ba. Yace liyanukh kitabullahi mimma nabahu, qur'anin Allah yayi kuka daga musiba da ta zo masa. Rafa'u bihi fawqa sinan kitaba, gashi shi an littafin amma an kashe shi, an katse kansa, an daga kansa a sama a matsayin wanda yaƙi ya ci. Haka suke suna tafe, suna kaɗe-kaɗe, suna kabbara, suna murna sun kashe kiɗa da Annabi rahama. Ya ce ja'u bi ra'asika, ja'u bi ra'asika ya bana binti Muhammadin mutarammilan bi dima'ihi tarmila, wa ka'annama bika ya bani binti Muhammadin qatalu jiharan amidina rasula, qataluka dashanan walamma yarqabu fi qatalika at-ta'wila wat-tanzila, wa yukabbiruna bi an qutilta wa innama qatalu bika at-takbira wat-takhlila.
Yace ja'u sun zo bi ra'asika, da kanka ya ɗan ɗiyar manzon Allah, mutarammilan bi dima'ihi tarmila, baibaye lulluɓe da jini, wa ka'annama bika ya ibn binti Muhammadin, kaga kisan da suka maka ya dan manzon Allah, kai ka ce wannan kisan da aka yi maka ya Husaini, qatalu jaharan amidina rasula, wallahi kaman dai a bayyane da gangan annabi aka kashe. Qataluka adashanan walamma yarqabu, sun kashe ka kana mai kishirwa, ba su kiyaye ba fi qitalika, a wajen kashe ka, ta'awila, ba su kiyaye tawilin Qur'ani ba, wa tanzila, ba su kiyaye sauka alqur'ani ba. Wa yukabbiruna bi an qutilta, suna kuma cewa Allahu akbar dan wai an kashe ka, Ya ce wa inna ma a taƙaice qatalu bika takbira wa tahlila. Kisan da aka maka ya Husaini, an kashe la ilaha illallah. Kisan da aka maka ya Husaini, an kashe Allahu akbar ne. Wa'annan mutane duk da ake buƙatan busassan zuciya sun ƙure a wajen bushewan zuciya. Haka aka yi kaca-kaca da iyalan gidan annabta, aka ɗamo wa'annan yaran da matan, aka ɗame da maruruwa, aka sa musu sasari a ƙafafuwa, ba takalma, aka saka ƙatana dukansu da buloli. Idan ka faɗi a shure ka, a dake ka, a dake ki tashi. Za a je da su Sham domin a karɓo kyauta ga Yazidu. Wannan al'umma wai ta kashe ɗan Fadima Zahara salamullahi alaiha. Wannan waƙi'a, wannan hadisan ne maƙiya suke so mu yi me mu yi shiru. Har abada ba za mu shiru ba. Husaini rayayye ne matukan zamani yana nan. Babu ranan da tutan Imamu Hussein za ta daina falfilawa sai ranan da babu ini da dare. In dai akwai ini da dare, to wannan waƙi'an, wannan hadisa za ta ci gaba da wanzuwa a zukatan masu imani, a zukatan masoya iyalan gidan annabta, matuƙan ini da dare suna nan. Saboda haka da wannan nake cewa assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Godiya ya tabbata ga Allah da ya saka mu daga cikin masu rayar da al'amarin iyalan gidan annabta. Godiya ya tabbata ga Allah da ya zaɓe mu ga wannan muhimmat na iyar wa al'umma saƙon zaluncin da aka yi wa iyalan gidan annabi. Allah ya zama shaida gare mu, mun bar'anta daga Banu Umayya, mun bar'anta ga maƙiya iyalan gidan annabi, yadda manzan Allah ke cewa ana silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum. Ni zaman lahiya ne ga wanda ya zauna lahiya da ku, kuma ni yaƙi ne ga wanda ya yaƙe ku. Da wannan muna nan muna yaƙansu iya iyawanmu har sai ranar ininmu na ƙarshe. Wannan saƙon za mu ci gaba da iyan da shi idan Allah ya samu na raye. Baɗi ma za mu zo mu zauna yadda kuka muna zaunawa ɗin nan da ikon Allah. Wannan alƙawarin Allah ne, ba yin mu ba ne, aikin na Allah ne. Shi ne ya ga dama ya wanzar da wannan waƙi'a. Allah bai yadda a manta ta ba ta tafi hadaran a cikin tarihi. Allah ya ke da wannan. A koyaushe Husaini Husaini ne a kowane zamani, kuma zai ci gaba da wanzuwa Husaini bin Ali. Kuma waɗannan da suka yi abin da suka yi a yau sun tafi a birbizo ko juji na me na tarihi, an daina ambatansu. Wannan yasa Zainabul Kubra tana ɗame da mari take ce ma Yazidu la'natullahi alaihi, kayi duk tsiyar da za ka yi, kayi duk sharrin da za ka yi, wallahi la tamhu zikrana. Ta ce da Allah nake rantsuwa ba ka iya shahi ambatonmu. Ya shahi ambaton masoya Yazidu suna azamin bari su yi wannan kan Yazidu. Ba za a iya ba ko da mulki, ba za a iya ba ko da dukiya, ba za a iya ba ko da ilimi. Wannan ƙadiyya ce ilahiyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Da Husaini kayo shaidun juyayi ba mu da.